To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. To, da ɗumi-ɗuminta daga cikin manya-manyan labarai muhimmai na abin da yake tafiya a Jamhuriyar Nijar, mun zo muku da zafafan labarai a cikin wannan taƙaitaccen bidiyo da za mu wallafa muku a halin yanzu. Da haka, domin ji da ganin abin da muka zo muku da shi, ku dai ku kasance tare da mu a cikin wannan taƙaitaccen bidiyo. Kuma da farko, kafin mu shiga cikin labaran gadan-gadan, muna fatan za ku yi mana abin da kuka saba na yi mana subscribe idan ba a yi ba, sai kuma a yi mana sharing, kuma a yi mana like. Sannan idan kuna da ra'ayinku ko wani ƙarin haske, to muna nema ku sa mana a comment section. Mun gode. Za mu fara da jarida wacce take da suna Labarun Nijar TV Hausa, inda ta wallafa a shafinta na intanet, ta ce shirye-shiryen aikin hajji na shekara ta 2026. Ministan Lafiya ya tuna wa tawagar kula da lafiya manufofin aikinsu zuwa Saudiyya. Ministan Lafiya da Tsaftace Jama'a, Kanal Mejo Garba Hakimi, ya karɓi tawagar kula da lafiya ta aikin hajji ta shekara 2026 a ofishinsa a ranar Talata 21 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Ya tunatar da su manufofin aikinsu a jajiberin tafiyarsu zuwa Saudiyya, kamar yadda kuke gani a cikin hotuna, ga shi kamar haka nan. Wannan jarida ta ƙara ruwaitowa ta ce Nijar an ɗauki ma'aikata guda 9,000. Kun ga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kuma an ƙirƙiri ofishin 'yan sanda guda 69 don ƙarfafa jami'an tsaro da tsaro, wato in ji ministan harkokin cikin gida, shi ya faɗi wannan magana. Cikakken bayani shi ne, ministan harkokin cikin gida, tsaron jama'a da gudanar da yankuna, Manjo Janar Mohammed Tumba, a yayin wata hirar da ya yi da kafar RTN a ranar Talata 21 ga watan Afrilu shekara ta wato 2026, ya sanar da cewa an kafa wata dabarar da ta dace don ƙarfafa ƙarfin jami'an tsaro da na cikin gida bisa ga ƙara yawan ma'aikata, sabunta albarkatu da inganta bayanan sirri. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu, kamar yadda kuke ganin ga hotonsa nan a kafe, mun kafe muku. Sai labari mai daɗi na gaba shi ne labarin Agadez. Taron yau da kullum na majalisar taron yankin, ga abin da aka tattauna. Gwamnan yankin Agadez, Manjo Janar Ibra Bulama Isa, ya jagoranci taron majalisar taron yankin CRS a wannan Laraba, wato 22 ga watan Afrilu shekara ta 2026 ofishin gwamna. Kamar yadda kuke gani a cikin hotuna, ga nan yayin da suke tattauna muhimman abubuwa da zai kawo ci gaba wa Jamhuriyar Nijar. Sai labari na ƙarshe da za mu kawo muku a cikin wannan jarida shi ne labarin da aka ruwaito cewa an kama kilogiram 45 na wiwi a Tamaske da ke jihar Tawa. Shugaban sashen Keita, Kaftin Hafsatu, ta halarci wani biki a ranar Laraba 22 ga watan Afrilu shekara ta 2026 a ofishin 'yan sanda na Tamaske sashen Keita.
Don gabatar da adadi mai yawa na miyagun ƙwayoyi da jami'an tsaro suka kama daga wannan ofishin. Da wannan labari za mu ce muku bye bye, mu haɗu da ku a shiri na gaba. Da fatan kun ji daɗin wannan taƙaitaccen labarai da muka kawo muku, kuma za ku yi mana sharing. Muna godiya da biyo da kuke yi. Assalamu alaikum, haɗu da ku a labari na gaba.